To wallahi duk wanda ya mutu a cikin zuciya ta yana da aqidar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wallahi Allah zai kai shi aljanna. Matsawar ba aiki ya aikata ba wanda zai sa shi ridda. Don shi ake taka tsantsan da aƙidun da ka kayatar da mutum, irin aƙidun shi da sauransu. Amma da zarar mutum ya mutu yana da wannan aƙida ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya wuce. Shi ne sa kaga kowa na da ƙarshen kalima ta duniya ta zama haka nan: man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. To in an ka tashi kiyama mutum na musulmi, to duk bala'in da ya aikata ya zo can, wallahi sai dai a wahala, amma sai ya shiga aljanna. Sai dai cikin taska Allah shi biya ma taska kaza, zunubin kuwa ne a yi kaza, haka za a ta yi. Wani ya yi laifin da sai an kai shi wuta an ƙone shi, saboda ya aikata zunubin da lalle mai irin zunubin sai an ƙone shi. Wasu a kai su jahannama, wasu da haka za a yi. Sai a nan sama ya zo ya ceto wasu, ya ce zai kama shiga wuta ya ɗeba ɗan wuta, sai ya zan cikin wuta bai baro man kana fi qalbihi burburwa a cikin zuciyarka ta imani, manzo Allah sai ya bar mutum daga wuta ya kawo shi aljanna. Kenan duk wanda a zuciya ta yarda da Allah gudana ba zai dawo ba a cikin wuta ba. Tun duk sai an yi wanga an kare gaba ɗaya. Ƙarshen wanda za a ɗebo wuta, a sai wuta, a kawo shi ma'ul hayaci, a yi mai wanka, a yi mai komi, a yi da shi a kusa ga aljanna, sai a can mai mishi kaso. Shi a ƙarshen 'yan shiga aljanna, shi a ƙarshen wanda aka ɗebo wuta, a ce waɗi bi ka kaso, ya shi sai duk abin da ƙarshen abin da zai samu linkin ni'ima duniya sau 10. Ƙarshen 'yan shiga, ƙarshen wanda aka ɗebo wuta. Allah shi kare. Saboda haka babban burin mutum shi mutu shi na musulmi. To duk wanda bai mutu musulmi ba, to yana cikin wanda ya hasara ranar alkiyama. Allah ka tsare mu da hasarar ranar alkiyama. Mu ci gaba.
وهم في غفلة وهم
Wahum alhali su fi gaba da suna cikin rafkana duniya, kuma wahum la yu'minuna, ba su yi imani da Allah ba.
إنا نحن
Inna nahnu narisul arda wa man alaiha, haqiqa mu ta'kidi ne, mu ke gadar da ƙasa da wanda ke sama gare ta, min al-uqala wa ghairihi bi ilakin da alkasu. Wa inna la raji'una, gare mu za su kuma. In kowa ya mutu, an ka kashe kowa, ko biya kuma ga Allah, Allah zai kira da zati: liman al-mulku yau, wa hada mulki yau, ina su o'o da o'o? Duk wanda ha ganin shi wani na cit, duk mai ganin wani abu na nan dan bai ce gashi ba shiu, sai zati ya ansa ma zati ya ce lillahi alwahid alqahhar, Allah kadai marinjaye. Ai shekaru dubbai cit, mai shan azaba na tana shan azaba, mai shan ni'ima na tana shan ni'ima. Bala'i sannan daɗa a ba da dama, sannan a yi tashi alkiyama, sannan daɗa sai a ba da damar za a yi ta cikin kabari. Allah shi kare shi malaya. Kuma abin da adaban tsoro, duk wanga bayanin da ake ta yi labari na aka ba mu, amma wallahi sai ya tabbata. Yadda ka tabbata kaina a nan muka ɗumin gar kai kaina, wallahi sai an yi kuma ana an ba mu labarin Maryam. In mun tahi gaba za mu koma cimma wani labari na Maryam alayhi salam. Wasu sun ce Maryam annabi ce, amma dai ba annabi ba ce. Allah bai aiko annabi ba sai wanda annabi shi. Ta dukkanin annabawa kammalalli ne, amma Maryam